Ero? Ta nike za ku biya ta gidanmu sai mu taho tare.
Tab, mu bi ta gidanku? Ai ke yanzu babba ce, kin fi ƙarfin mu.
Balaraba akwai sheda ne yarinya. Yanzu kike ce za ta zama yar mu?
Ai abun ne na gani da tazara sosai.
Kamar ya? Ban fahimci me kuke nufi ba.
Ai ba za ki gane.
Ke kin gama ba wata maganan ɓoye-ɓoye kawai tsakanin mu, ni dai kawai ki fita har kanmu.
Balaraba. Na shiga hukuma. Kowa gudu na yake yi. Mata ƙawaye na. A aji ba mai son zama kusa da ni. In na fito nuna na ake yi.
Share hawayenki ki daina kuka. Idan malam ya dawo zan gaya masa. Ya kamata mu bar garin nan.
Maganar ta riga ta bazu ko ina umma. Ba sa duba ba laifina ba ne. Gani suke laifina ne. Zina ne na samu cikin nan da ke cikina.
Allah ka kawo mana ɗauki.
Yawwa, sannu ko? Ina za ki?
Ina son zan je asibiti ne. Ina son in ga likita.
To, a dawo lafiya. Zauna mana. Abin da nake so da ke, ki cire duk wata damuwa a ranki, kin ji ko? Ki tabbatar Allah na da ikon jarraba bayinsa ta hanyar da ya ga dama. Kuma hanya ɗaya da za ki ci wannan jarrabawa ita ce ki yarda da ƙaddara. Duk abin da ya same ki, ki yi haƙuri.
Insha Allah. Zan zama mai yarda da ƙaddara, Abba.
Kin ga yayi albarka.
Zaman duniya inda rai ɗan adam ke yin kallo, in baka da kuɗi a zamanin gaba ka zan komai ba. Rayuwar duniya wani yayi dariya wani yayi kunci, wani na wajen neman abinci ga wani na bacci.
Ya sani kukan zuciya da yawa, tunani yayi nisa. Allah ya sa kan abin da ka yi mun ba zan yafe ba. Wayyo zuciya na ƙuna. Ni gashi ƴar talakawa ce ba ƴar masu kuɗi ba, ban zama iya ta sarauta ƴar masu gata ba. Na taso cikin gidanmu da haƙuri ba da komai ba, sai godiyar Allah muka sa gaba kalikin sarki. Mun kai shi ƙara rashi na kuɗi ya sa an ka kore mu. Allah yana kallon ku fa mu kuma za ya dube mu. Abin da ya faru muna roƙon Rabbu mai jin kanmu. Da ni da iyaye na addu'a ba ma gaza roƙo ba. Allahu amsa. A yanzu shin yaya nake ne mutane ku duba na, bazawara nake ko kwa budurwa ne tunanina ya gaza wajen tantancewa amma aunina na san bazawara nake na yi ciki ba tare da aure ba. Sai wata rana min yi sallama da iyayena, yau zan yi ban kwana. Ba don raina ba yana so kun ga zambar mahaifana. Sai dan gudun abun faɗe magana ai ta yanzu kera. Allah ka fidda ni cikin kadarar da ta zama abin duba. Zaman duniya inda rai ɗan adam ke yin kallo, in baka da kuɗi a zamanin gaba ka zan komai ba.
Ka ji yadda zalunci ya yi da mutunci na, ka ji yadda kaddara ta yi da rayuwata.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa an zalunce ki matuƙa. Babu wanda zai ji labarin nan naki ba zai tausaya miki ba, in dai har akwai imani a zuciyarsa.
Kullum zuciyata ba ta da wani abu sai tunanin faruwar wannan abu. Idanuwana ba su da wani abu sai zuban hawaye. Shi yasa ma har na hau kan titi ba tare da na san inda hankalina yake ba.
Wai yanzu ina shi Jamilin yake?
Ba na son ko jin sunansa. Yana nan a raye. Yana nan yana harkokinsa kamar yadda ya saba. Wataƙila ma ya manta da ni a rayuwarsa.
Idan ya manta da ki, mu za mu tuna mai. Yadda aka wulaƙanta ki, yadda suka sa kika yi kuka da ke da iyayenki, yadda kika koka, su ma duk sai sun koka.
Ta yaya hakan zai faru? Bayan hukumar ƙasar nan sun ƙi daidaituwa tsakanin talaka da mai kuɗi.
Shari'a tana da ikon yin wannan daidaiton. Ki biyo ni ki gani a hankali, zan kwato miki hakkinki.
Shari'a saɓanin hankali ce malam. Ta daɗe da wannan taken, kuma sa'a ake nema ba gaskiya ba.
Akwai abin da ke so ki fahimta, shari'a hujja take nema. Ni zan gaya miki haka saboda ni ma'aikacin shari'a ne, lauya ne ni mai zaman kansa. Kuma na tabbatar miki da cewa aikina zai tabbatar miki da hakan.
Mahaifin Jamilu mutum ne mai arziki, kuma a shirye yake ya ga ya kashe ko nawa ne akan ɗansa.
Zan nuna miki cewa ba ko ina kuɗi yake alfarma ba.
Akwai inda kuɗi ba su da rana. Ki biyo ni a hankali. Insha Allah zan kwato miki hakinki. Yau da Allah, nan ne gidan su Sakina?
Eh, nan ne.
Ina tafi da wata magana ne.
To, don Allah kai haƙuri, domin yanzu ina takaicin ba zan iya sauraron ka ba don ba hankali a jikina. Fitan nan da ka ga mun yi ni da mai ɗakina, za mu shiga gari ne neman ta. Tun safe da ta fita har yanzu ba ta dawo ba. Hankulanmu duk a tashe suke.
Amma daga nan in ka tsaya ka saurari uzuri na, mai yiwuwa za ka iya sauraro na, saboda na zo da magana ta shafe ta ne ita Sakina.
A ina ka ganta?
Eh, a halin da ake ciki tana asibiti sakamakon haɗarin mota da ta samu, ni na buge ta da mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta? A wani hali take dan Allah?
Eh to, abin da ke faruwa shine gaskiya alhamdulillah dai wani abu bai faru da ita ba, kawai ta ɗan ji ciwo ne a nan sai.
Gashi nan takardar sammaci ne. Baban yarinyar nan wacce ta min shairi na yi mata fyaɗe. Shine ya zo ya kawo min gida, ya kai ƙara na kotu.
Wai zancen sammaci nake je ana yi a cikin gidan nan.
Eh, wai baban wannan yarinyar ne ya kawo takardar sammaci ya kai kara kotu. Shi yasa eh. Shi ne duk ya biya ta da hankalin shi kaman an aiko mai da mala'ikan mutuwa.
Lalle tsohon nan wahala ce bata ishe shi ba.
Dan na tausaya mishi, shi ne yake so ya ja da ni, yake son ya san kowaye ne, to zan nuna mishi kowaye ne a ƙasan nan.
A gaskiya Dad, ya kamata ka ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan mutumin, don na lura nema yake zuwa min da mutuncin cikin gidanmu.
Ɗan albarka, je ka ka sha kuruminka, ba abin da zai same ka.
That is my mom.
Wannan haka yake.
Bari je sai mun na shigo.
Hello? Lafiya lau barista. Ai babu lafiya barista. Ɗana tilo ɗaya kwal shine wai aka kai kotu. To shikenan, ina jiran ka. Ina jiran ka da daddare sai ka zo. Na gode. Ina tausayin talaka.
Yau Laraba 4 ga watan Mayu 2011. Wannan kotu za ta fara da sauraron ƙara mai lamba KNN/HCJ/55/3442, wacce jawabanta yake nuna Malam Salam Mai Gadi ke ƙarar Jamilu Isa akan yi wa 'yarsa fyaɗe wata 3 can baya da ya wuce, 1 ga watan Fabrairun wannan shekara da muke ciki. Malam Salam Mai Gadi ya ce Jamilu ya turo wasu har cikin gidansa, har cikin ɗakin 'yarsa Sakina, suka sace ta suka kai ta can gidan Jamilun inda ya aikata abin da ake zarginsa da shi.
Kotu tana son lauyoyin sassa biyu su tashi su gabatar da kansu.
Ya mai shari'a, sunana barista Awal Rabiu Esquire. Ni ne lauyan da yake wakiltar wadda take ƙara.
Ya mai shari'a, sunana barista Jibril Madaki San, lauyan da ke kare wanda ake ƙara. Tare da ni akwai abokin aiki.
Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Muhammad Abubakar.
Lauyan wanda ake ƙara, ka ji tuhuman da ake zargin wanda kake karewa. Ko kana da wani jawabi wanda za ta wanke shi?
Ya mai shari'a, ina da abin da zan ce. Ya mai shari'a, laifi na fyaɗe ba ƙaramin laifi ba ne, kuma hukuncinsa yana da tsanani. Haka ƙazafinsa. Babu shakka bincike ya nuna cewa Jamil bai taɓa magana da wannan yarinya ba. Sam-sam, balantana har ya kai ga ya aikata mummunan laifi na fyaɗe a gare ta. An nuna cewa mun fahimci lokacin da wannan abu ya faru, Jamil ma baya garin. Wannan kaɗai ya isa ya ƙaryata zargin da ake yi. Da wannan ne muke neman kotu ta sallami wannan shari'a, sannan ta hukunta waɗannan masu ƙazafi domin neman ɓata sunan mutane masu mutunci. Ya mai shari'a.
Barista Awal, ko kana da abin da za ka faɗa?
Ya mai shari'a,
Kafin in fara bayani, zan fara da faɗan kaɗan daga cikin ɗabi'u da kuma halayen Malam Sule, iyalinsa da kuma 'yarsa Sakina. Tambayoyi da na bi na yi a unguwar da Malam Sule yake zaune ya yi nuni da cewa Malam Sule mutum ne kamili, mutum ne wanda ke zaune lafiya da jama'ar da ke unguwar da yake, haka zalika iyalinsa. Hasali ma jama'a da yawa sun nuna cewa ba a taɓa samun wani abokin faɗa ko abokin gaba da yake da shi ba. Haka zalika yarsa Sakina yarinya ce da take da kyakkyawar shaida, yarinya ce mai rungumar addini, yarinya ce mai son neman ilimi, yarinya ce mai karatu, yarinya ce da kowa ya yaba da hankalinta saboda yadda take. Sannan in muka duba wata kusurwa kuma za mu ga cewa Malam Sule mutum ne talaka wadda ba wani abu yake da shi na hannu ba. Wannan dalili ya sa babu yadda za a yi Malam Sule ya tunkari Jamilu ko mahaifinsa da neman wata rigima, tunda ba ƙarfinsu ɗaya ba. Hakan ya sa mutane da yawa suke raɗe raɗin cewa mawuyacin abu ne a ce Malam Sule ya buɗe baki da shi da iyalansa sun yi wa Jamilu ƙazafi a kan laifin fyaɗe. Na gode ya mai shari'a.
Kotu tana buƙatar sassan nan guda biyu su gabatar da shaidunsu na zahiri don wannan kotu ta tabbatar da sahihancin wa'annan shaidu.
Ina da shi ya mai shari'a. Shaida ta farko da zan fara gabatarwa ya mai shari'a ita ce shaida za ta tabbatar da cewa Jamilu ya san Sakina, saɓanin yadda aka gabatar wa kotu cewa bai santa ba. Zan so a kira Aminu Labaran, wadda shi ne shaida na farko da zan fara kira.
Kotu tana buƙatar Aminu ya fito ya ba da shaida.
Kai ne Aminu Labaran?
Ƙwarai, ni ne.
Shin menene dangantaka da ke tsakaninka da Sakina?
Ina ɗaya daga cikin masoyanta, domin na taɓa zuwa ƙofar gidansa har sau biyu.
Wannan bawan Allah da yake tsaye a gabanka, shin ka san shi?
Na taɓa ganin shi sau ɗaya rak a rayuwata.
A ina kenan?
Ko shakka babu, na gan shi ya zo ƙofar gidansa Sakina da mota.
Lokacin da ka gan shi a ƙofar gidan su Sakina, ko za ka iya gaya mana wani abu da ya wakana tsakaninku da shi?
Ƙwarai, akwai abin da ya faru a wannan rana. Sakina, ke nake jira ki bani dama domin in shigar da maganar ki a gurin iyayena. Da duk wani burina na duniya bai wuce na mallake ki ba.
Kash. Da za ka yi haƙuri ka tafi, ka dawo wani lokaci, saboda yanzu gaskiya kaina ke min ciwo.
Yana daga cikin al'adar mace idan ba ta son saurayi ta yi masa ƙaryar rashin lafiya.
Ni ba ƙarya ne ba. Ka je kaɗin kawai, ka dawo wani lokaci.
Wato Sakina, na tabbacin cewa hankalinki bai kwanta da Ya kamata ki gane irin sani nake miki, Sakina. Shin da zan bankaɗa zuciyata ki ga abin da yake cikin zuciyata kan Sakina? Wai sai magana nake ta miki amma hankalinki na wani guri. Wai me haka ne, Sakina? Hasashe ya nuna min cewa gabaki ɗaya baki tattare da ni. Lafiya?
Ke a zo nan wurinki na zo.
Ni ba za ka samu ganina ba saboda kaina na min ciwo.
Ke yar gidan matsiyata, ni za ki wulaƙanta? Ni? To wallahi baki isa ba.
Ikon Allah.
Ni ba a ma taɓa an ba a ma wulaƙanta ni ba ma na yi rashin mutunci balantana an yi min banziya wawuya kurin.
Kai kuma me kake cewa? Ya fiye maka alheri. Kuma kai bari ma ka shedi. Daga yau kada ka sake zuwa gurinta. Idan kuma ka sake zuwa wurinta, wallahi sallahi sai na yi maganinka. Domin tawace, tawace ni kaɗai. Ni kaɗai tawace na faɗa maka. Idiot.
Shikenan, ɗan makara. A wannan rana ne ya yi min barazanar cewa zai ɗau mummunan mataki a kaina muddin ya ƙara ganina a gurin Sakina.
A cewarsa Sakina ta gice shi kaɗai.
Bayan wannan babu wani abu da ka sani kuma?
Bayan wannan duk abin da na faɗa ba gaskiya ba ne. Amma akan wannan abin da na faɗa ko shakka ba na zan iya dafa Alƙur'ani.
Na gode ya mai shari'a, da fatan cewa wannan shaida za ta gamsar da kotu cewa Jamilu ya san Sakina.
Barista Jibrin, ko kana da wani tambayoyi wanda za ka yi wa Aminu?
Ina da tambaya ya mai shari'a. Aminu Labaran.
Na'am.
Lokacin da wannan abin ya faru, ku nawa ne a wajen?
Mu uku ne, da ni da Sakina, sai kuma Jamilu da ya zo daga baya, sai mahaliccinmu Allah subhanahu wataala.
Kenan wannan ya tabbatar da cewa ba wanda zai inganta wannan magana sai masoyiyarka kenan kaɗai?
Mu kaɗai ne dai a wajen.
Ya mai shari'a, wannan shaida tana da rauni, musamman saboda dangantakar da ke akwai tsakanin Aminu da Sakina. Zai kai ga cewa zai iya ƙirƙiro zancen da ba shi ba ne kaɗai.
Ni ba gaskiya na faɗa fa. Ina bar tabbacin cewa Sakina nan ni ba so na take yi ba. Ni akan gaskiya ta nake.
Aminu, ka yi shiru ka bari sai an tambaye ka. Barista Jibrin, akwai wani tambaya?
Ya mai shari'a, ba ni da sauran tambaya.
Kotu ta saurari duk bayananku, amma kotu ta ɗage wannan shari'a sai bayan sati 2, inda kotu take bukatan sassan nan guda biyu kowane ɓangare ya zo da cikakken shaidunsu wanda shi zai kawo mana ƙarshen wannan shari'a tamu da muke yi a yau.
Na lura lauyan nan yana son gwada masa rashin hankali na. To ni kuma sai na nuna masa babu wanda ya isa ya ja da ni bai faɗi ba, ko shi waye.
Ka gane ko? Mutumin nan yana da basira sosai. Mu bi shi a hankali, kar ya je ya tada mana yankakkiya.
Bai isa ba, ba zai iya ba.
Tabbas bai isa ba. Ni sai na nuna masa cewa ni cikakken ɗan iska ne. Ba yanzu na fara iskanci ba, sai na nuna masa wallahi.
Aka kai shigo min cikin gida.
Duk inda na ga dama in shiga a duniya zan shiga, ko bankin duniya ne. Wannan kiɗin da ka gani ki ne na buɗe wajeje da yawa. Duk inda na ga dama in shiga, in ka ban minti 5 zan buɗe shi in shiga. Barantana nan gidan da na mai da shi kamar buɗe gwangwamin gesha in ci.
Waye kai kuma me kake nema?
Sunana Audu Mugun Aiki, abokin Jamilu wanda ka daɗe kake son ka gani. Ko za ka ce ba ka son gani na?
Amma ya ba nan nake son ganka ba.
Ni kuma a nan nake son in ganka.
Me dalilin ka na son gani na?
Abin da yasa nake son in ganka saboda na san kai ne barista mai karewa Sakina yancinta, kuma ni ne wanda zan baka shaida cikakkiya akan abin da ya Jamilu ya Sakina, saboda ni ne na je ɗauko ta har cikin gidansu da kaina.
Ban yarda da kai ba. Turo ka aka kai min illa.
Barista, kakka ji tsoro, ba wanda ya turo ni ma illa in baka shaida akan abin da kake nema.
Menene ban sani ba?
Jamilu na daɗe mai ina mai ayyuka, mugayen ayyuka kala-kala. Muka ciniki da shi baya biya na haƙina illa sai ya zazzage ni, saboda yana ganin ya fi ƙarfin gwamnati bayan da zan yi da shi. To ni kuma so nake ranar da za ku yi zaman kotu na biyu ka kira ni, saboda in zo in ba da shaida akan yadda za a yanke mana hukunci da shi, mu haɗa babban gida da shi don in gwada mar shi yaro ne kuma ni na fi shi iskanci.
Na gode.
Barista, ba na son ka gode mu, don tun da nake a duniya ban taɓa taimakon kowa ba, don haka duk abin da ya ga na yi kaina na taimaka.
Allah ya taimake ka. An gama.
Ka tabbata ya mutu?
Ai irin bugewar da ne wa lauyan nan, sai dai in jikin ƙarfe ne da shi, amma ya mutu.
Well done, well done, well done. Good job. Aikin ka yi kyau sosai.
Personally, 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 I rock your body.
Hello? Are you serious?
Oga, lafiya?
Kun tabbata? Lauyan da ka ce min ka kashe shi ne aka ga Audu Mugun Aiki ya fito daga gidan shi jiya da daddare?
Audu Mugun Aiki?
Ka san shi ne?
Farin sani ma kuwa.
To ba sai na faɗa maka abin da za ka mai ba. Zan ƙara maka kuɗi akan alƙawarin da muka yi da kai a baya. Bukata na shi da kurin kar ya take je kotun nan har shi kanshi.
An gama. Zan nuna mai cewar aiki na ya fi nashi.
Amma duk da haka wannan shari'a ba za ta tsaya ba. Ana bukatan a kawo canjin shi Barista Awal don ci gaba da wannan shari'a wanda take gabanmu a wannan kotu. Kai nan kotu ne fa.
Ina da magana akan kesin nan.
Kana da magana akan wannan shari'a? Shigo. Kai ne wane? Me sunanka?
Sunana Audu.
Audu.
Audu mugun aiki.
Audu mugun aiki. Me ka sani akan wannan shari'a?
Abin da na sani akan wannan shari'ar, duk abin da ake bincike a kotun nan, wannan ne yake sa muke yi. Ya sa 'yan daba 'yan uwana sun tare ni sun mun duka, har sun mun wannan raunin, saboda kan zo in ba da shaida a kotun nan. Kuma ya sa an buge Barista Awwal a mota.
Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ni da ka zo ka shari'a a kotu? Wallahi ƙarya yake.
Oda! Kana kotu ne fa. Ci gaba.
Wata rana ya tura mu gidansu Sakina, mun je mun ɗauko ta har cikin gidansu, ya mata fyaɗe a gabanmu.
Mun kawo tara ciki.
Good job. Na gode muku sosai. Yau kun kawo min abin da na fi so a rayuwata, wacce nake so nake ƙauna cikin gidana, cikin ɗakina, akan gadona a kwance. Well done, guys.
To ya bayanin cittan ne?
Yanzu ka gane ba kuɗi yanzu. To zuwa gobe haka sai ku zo in ba kuɗin ku ko?
Ha. Sai da muka yarjejeniya da kai fa muna kawo ta zaka ba mu kuɗin. Ba kuɗi.
Kai ya ina faɗan magana kana faɗa ne kai ma. Are you stupid? Da Allah ku tafi ku bani, na ce muku sai gobe ko?
Kaga da Allah bros, kai haƙuri.
Kai ku tafi da Allah. Ku je mana.
Bayan nan ya taɓa tura mu mun saci mota jeep mai ƙirar Farado ta babansa.
Ko ka sata mun mota dama? Dama ina neman ɓarawa na sai ku ne kuka sata mun mota? Da kuɗi dala 300,000 a ciki.
Oda, oda, oda.
Sai na kashe ka, wallahi sai na ta yanka mun kai, wallahi sai na ta yanka mun kai.
Oda! Kana kotu ne fa. Ci gaba.
Alhaji, barawonka yana tare da kai. Yana gidanka. Ɗanka shine barawonka. Shi yake samu kuma baya biyan mu.
Kana so ka talauta ni dama? Tun da kuka yi min satan nan har yau na kasa mai da rabin kuɗin nan.
Kakka damu. Za mu gamu da kai a babban gida.
Barista Jibrin, kana da abin da za ka faɗa?
Ya mai shari'a, ba da magana.
Kotu ta saurari jawabai daga bakunan lauyoyi guda biyu da shaidu wanda suka gabatar mata. Sakamakon haka, kotu ta gamsu da dukkan wannan shaidu, inda aka tabbatar da laifin aikata fyaɗe wanda Jamilu ya yi. Kotu ta yanke ma Jamilu shekaru 15 a gidan yari tare da aiki mai tsanani. Shi ma Audu wanda ya taimaka ma Jamilu ya aikata wannan laifi, kotu ta yanke maka shekara 8 a gidan yari tare da aiki mai tsanani. Kotu ta ba da izinin a nemo abokin aikin Audu tare da saurayi wanda ya niyan halaka barista Awal don gurfanar da shi a gaban wannan kotu. Kotu ta tilasta Jamilu da danginsa na biyan kuɗi miliyan 1 wanda zai zama diya.
Ana buƙatar gafararki. Dan ba za ta taɓa kwata na a gaban Allah ba akan abubuwan da ne.
Ka yi murna da yafe maka da ta yi. Mai yiwuwa zai iya ɗauke maka abubuwa da yawa irin wanda ka aikata marasa kyau. Kuma ka san shiriya ta Allah ce, za ka iya shiryuwa nan gaba. Ka zo kana neman ta ta yafe maka, ita kuma ta zan bata nan. To shi kenan, Allah ya baka lafiya. Sai an jima.
Sakina.
Na'am.
Na gode, Allah ya saka miki alheri. Na gode.
Zamanki a gidan nan ba alkhairi ba ne. Duk yadda za a yi ki yi ƙoƙari ki nemi miji ki aure.
Dukkanmu muna son ta yi auren nan malam.
Amma inda matsalar take shine tun daga lokacin da al'amarin nan ya faru da ita har zuwa yanzu babu wanda ya ƙara zuwa ƙofar gidan nan da zumma zai aure ta. Kowa ƙyamarta yake yi. Mutane ba sa hangen ƙaddarar da ta faru da ita. Hangensu shine ta taɓa yin ciki a waje.
Haba Umma, me yasa kike faɗin wannan magana?
Gaskiya na faɗa, Sakina.
Salamu alaikum. Na wuni? Na gaji. Sakina, sallama da kya ƙofar gida.
Ka je ka ce na ce ba zan zo ba.
Je ka ce tana zuwa.
Sanya.
Umma, ko na je mutane tsegunta masa za su yi. Kin ga ko in ya tafi ai ba zai ƙara dawowa ba.
Duk da haka ki tashi ki je, Sakina. Zai yi wanda ya zo wajenki yana da tunani fiye da na sauran. Idan ya yi bincike ya san gaskiya zai iya miki uzuri. Ki tashi ki je.
Wannan tabbas haka ne. Amma ki daure ki tashi ki je.
Ai jarrabawa ne daga Allah. Duk yadda Allah ya so haka zai yi da bayansa. Ba wani ɗan adam.
Aminu.
Sakina?
Dama kai ne? Mun yi ta neman ka da mu da su baba don mu maka godiya akan abin da kai mana, amma aka ce ai baka gari.
Gaskiya ne bana gari. Na sami canjin aiki, na koma Abuja da aiki yanzu. Ya su baba?
Su mama lafiya ƙalau. Mun gode akan nuna jarumtaka wurin ba da shaida na da kai, Aminu. Duk da dai ka san wa'innan mutanen mugayen mutane ne.
Sakina, komai zan iya yi a kanki. Domin ina son ki. Duk abin da kika sani zan iya yi a kanki muddin bai ƙetare shari'a Allah ba.
Na gode Aminu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mu shiga daga ciki sai ka gaida su mama.
To kafin mu shiga ina so mu yi wata magana. Wancan karan zan zo?
Wancan karin kana da hujjar neman aure na. Nan karin kan kafi kowa sanin abin da ya faru da ni. Jinin wani ya shiga jikina. Na kazantu da
Kazantar me? Kina so ki ce min kin yi zina ne? To ki tattara komai ki bawa Allah. Ɗauke shi a matsayin ƙaddara wannan. Ba komai ba ne.
Shikenan Aminu. Shiga ciki.
Allahu akbar. Ashe baka manta da ita ba.
Ai baba, har abada ba zan manta da Sakina ba. Domin tsoron Allahnta da iliminta shine janyo ni gare ta. Kuma ina mai fatan cewa wannan abin da ya faru da ita ba zai sa ta canja daga yadda na santa ba.
Mu dai babu abin da za mu ce da kai sai dai godiya. Saboda ka nuna fifiko na addini a kan ra'ayi. To Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan alkhairi.
Amin baba.
Allah ya nuna mana yiwuwarsa.
Amin.
To amma kana ganin iyayenka kuwa za su baka goyon baya akan haka?
Ai Umma, ban zo nan ba sai da na nemi yadda su 100% kuma suka nuna amincewarsu a kai. Don haka wannan ba wani abu ba ne insha Allah.
Masha Allah. Alhamdulillah. Allah ya tabbatar da shi. Idan mai yiwuwa ne Allah ya tabbatar kuma ya cusa alkhairinsa a cikinsa.
Amin.
Madalla. To, ni Lami zan ɗan fita kasuwa. Akwai abin da ake buƙata ne?